Matasa 'yan kasuwa guda 100 masu hazaƙa daga jihar Katsina sun tsallake zuwa matakin tantancewa, wato audition, na shirin Hustle Reality Show, wanda wani shiri ne na tsawon watanni 24 da ke da nufin inganta sana'o'i da zaman lafiya, wanda ƙungiyar Tarayyar Turai da Search for Common Ground ke tallafa mawa. Shirin, wanda ake kira da suna Bige-Bige, ya shafi jihohin Katsina da Sokoto da kuma Zamfara. Manufarsa ita ce samarwa matasa masu shekaru 18 zuwa 35 horo a fannin kasuwanci, jagoranci da tallafin farko domin kafa harkokin kasuwanci masu amfani ga al'umma.
Hustle Reality Show yana taimakon al'umma bangare-bangare, musamman mu ɓangaren mu da muke da matsalar tsaro. Tsaro na damun mu, to wannan ta shigo ne wannan ta taimake mu, domin duk wanda ya ɗauki matashi ya inganta shi, rayuwar shi ta albarka, ya samu ci gaba, to shi ma zai ɗau wani ƙasa da shi, shi ma ya zama wani.
Gaskiya wannan mai program yana da mahimmanci sosai, saboda ni talaka ne, amma kaga inda Allah ya kawo ni yau saboda wannan program. So abin da suke gaskiya suna taimaka ma mutane talakawa wanda ba su san kowa ba, abun yana taimake su sosai.
Waɗanda ke shirye shirin sun ce matasa 50 ɗin da aka zaɓo sun fito ne daga ɗaruruwan mutanen da suka cike fom a yanar gizo daga faɗin jihar.
Hustle Reality Show, insha Allahu za mu je Katsina, za mu je Sokoto, kuma a sake yi a audition din, saboda daga audition din za a samu mutanen da business idea nasu yayi kyau, sai a mayar da su a gidan da za a ci gaba da koya musu. In an gama, sai a ba su kuɗi su je su bunkasa kasuwancin su.
Matakin na audition zai tantance waɗanda za su ci gaba da zuwa babban shirin, inda za su shiga gasar kasuwanci ta ƙungiyoyi da gabatar da shawarwari da horo kan zaman lafiya.
Kawo irin wannan abin gaskiya sun taimaka sosai, saboda taimakon gina kai ne. Idan muka samu kasuwanci ya gina a arewa, zai zama cewar yankinmu bai zama na koma baya ba kamar yadda ake kallon mu a wasu wurare.
Wallahi abu ne na alheri, domin zai gina yaranmu, ya gina kasanmu, ya sa mu mu samu zaman lafiya, domin rashin aiki da yara suke da shi yakan sa su su shiga wasu ayyuka da ba su kamata ba.
Shirin na da nufin samar da hanyoyin samun kuɗin shiga da za su zama madadin tashin hankali ga matasa da ƙarfafa haɗin kai da kuma faɗaɗa damammaki a arewa maso yamma.